Ina za ka ice bin ka zan raka ka duk inda ka je kana wa'azi, ina jin daɗin wa'azin ka. Ce to ai kuma kai baka da gaskiya, da kana da gaskiya tafiyan mu da kai sai ta ɗore. Ice ai zan yi gaskiyar. Suka tafi tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai aka tadda wani makaho a zaune. Annabi Isa zai shige shi, sai ce kai makaho, ka yadda da Allah ɗaya ne, ni Isa ɗan Maryam Almasihu ruhullah. Ka yadda? Sai ce a ban da ido, sai dai ka bani ido na tunda kai annabin Allah ne. Annabi Isa ce in na baka idon ka Allah ya baka za ka yi imani? Ice zai yi. Ya ɗauki sanda ido kai a ido, sai idon ya buɗe, sai ya imani. Sai waiwai ice da wannan ba Yahude, kai kaga wannan ya buɗe ma idon nan Allah ne, ka duba kimar Allah, gurasan nan nawa ce? Sai ce gaskiya ɗaya ce, kuma bi ce gurasa, ƙarya yake. Suka ci gaba da tafiya, sai ga wani mai albaras, shi ma wannan kuturu, Annabi Isa ya kiransa zuwa kalmar shahada, wannan ba Yahudan yana bin sa. Ya ce sai dai in ka bani ‘yan yatsuna. Wata ruwaya mai ka fi so a rayuwa? Ya ce ‘yan yatsuna mana, ba ka gani na ba a gayyata ta ɗaurin aure, harkar suna babu ni, mutuwa ba za a kira na ba, ba a gaisa da ni, da na to sai a kauce, in za a ban sadaka haka za a yi. Shi sa ka gode wa Allah, Allah ya bai da kai kuturu ba. Wani abu ne daban, shi ba a komai da shi ma a takaici, kullum yana gu ɗaya, haka Allah ya tsaro rayuwarsa. Sai ce to yanzu da Allah zai baka ‘yan yatsunka za ka bi shi? Ice zan bi ka mana. Ka hannun naka da ido ka, ‘yan yatsun kafa suka fito, na hannu komai nasa i koma. Ya gazgata Annabi Isa. Annabi Isa ce da wannan Bayahude, kaga wanda ba yatsun nan Allah ne. To dan wannan Allah gurasan nan nawa ce? Ice Isa ɗaya ce gurasan nan, kuma biyu ce gurasa. Taurin kai ne da Bayahude ai. Suka gangara suna tafiya suna tafiya, sai ga wani gurgu suna shige shi, sai ice ya annabin Allah Isa, na ga ka warkar da makaho, ka warkar da kuturu, shi Ubangijinka bai da maganin makanta? Sai ce akwai mai. Ce to a buɗe wannan idan saman shi ma. Annabi Isa ya ce da wannan makaho, me kake so a baka? Ya ce ido ban taba ganin kaina ba, mutum dai in sanya yake ban sani ba, sai dai in taba jiki kawai in sani. Kaga ido kenan wata rahama ce ta Allah. Shi bai san maya mutum yake ba tunda a makaho aka haife shi, sai dai kawai ya san ga jikinsa inda yake kawai shi kenan. Annabi Isa ya kaɗa sandan nan ita ke shi a fuska, sai bai Yahuda ya ce ka rinka dukansa a hankali fa, kana dukansu da kyau. Shi kuma Annabi Isa ya san wannan mu'jiza ce, ba sa jin zafin dukan. I ba shi idansa. Sai ce to dan wannan i ba shi idan nan, gurasan nan nawa ce? Ce Isa ɗaya ce fa gurasan nan, kuma gurasan nan guda biyun ce. Suka ci gaba da tafiya, suna gangara daji, sai ga shanu suna kiwo. Sai ce ya annabin Allah, ina jin yunwa. Ya ce kana son naman dabba? Ice eh. Sai ce waccan saniya je ka ce ta zo in ji ni. Yana zuwa yake saniya ki zo in ji Annabi Isa. Suka to a guje. Ya zo bayan Annabi Isa ya tsaya, sai Annabi Isa ce kwanta, ta kwanta. Da igirgiza sanda hannunsa sai ta koma takobi. Iyanka ta, iyan kika faɗa ta, ice gasa, ice ba wuta, ice tara yayaye. Da ya tara, Annabi Isa ya sa wannan sanda ido ka, sai wuta ta kama, ice gasa ka ci. Ya gama gasa ya ce to ai ba ɗan gishirin da zai bada test. Annabi Isa ya girgiza sanda sai gishiri izubo, ce dangwali ka ci. Ya dangwala, ya ce to ba abun da zai bada ɗanɗano kamar yaji kenan. I girgiza ta zama yaji, izubo, ya ce dangwali ka ci. I dangwala ya ci. Da gama ci, i tattara da yayayen da ƙashin ya manna agun, ya dake ta sanda kumbi izinin ta miƙe, ce tafi kiwon ki ta tafiyarta. Sai ce to kaga wannan hikimar Allah ne, dan shi gurasan nan nawa ce? Wallahi ɗaya ce gurasan nan. Eh, ka san ba Yahude kai taurin kai, ai da aya ɗaya sai ka sallama. Suka gangara suna tafiya, Annabi sai ya ce anya ko zaka biyayya, zaka ba Allah nan ko? Ce zan bi wallahi, ba a zo kan da zan bi bane har yanzu, duk wannan abun ba a zo ba. Suka je wani gangare suka kwanta, Annabi Isa ya bacci a nan bai farka ba. Wannan ba Yahuda da ya ga Annabi Isa ya bacci, ya ɗora kansa akan sandar, sai ya zira hannunsa ƙarƙashin kan Annabi Isa, ya zare sandar a hankali, sai ya ajiye ta guɗe, sai ya zama hannun, sai ya ɗauke sandar ya gudu. Iba Annabi Isa an i gangara alƙarya, sai tara an taru, ɗan sarkin garin ya mutu, an rasa yadda za a yi da shi. Sai zo ya ce me ake? Aka ce wallahi ɗan sarki ne ya mutu, su ma ike yi ransa dai da wuya ita shi, cuta an rasa kanta, ana neman mai magani, da akwai mai warkar da shi, wannan warkarwa za a azurta shi. Sai ce a kai ni gun sarkin. Aka kai shi gun sarki.
Sai ce sarki muna warkarwa, makaho zan tashe shi, kuturu, gurgu, komai. To ai ya ga wai Annabi Isa da sanda yake tasarrufi, shi saboda ya tsince ta shi ma zai iya. Suna zuwa sai sarki ice to kai ne mai tayawa? Eh. Ya kake tayawa? Ya ce kai dai zira mun ido, me za a ban? Sarki ice duk abin da kake so zan baka inda yaron nan ya tashi. Sai ce to aje da ni kan yaron. Aka je da shi kansa, ya kaɗa sandan nan. Sarki ice kai kaka da ke yaron nan. Sai ce a tashi zai ai. Ya samu kan yaron nan ya daka, yaro ya mika sai ya mutu. To shi ba annabi ba ne. Sai sarki ce a kama shi, aka kama shi aka rirriƙe shi. Ice yanzu kai idan baka da tausayi yaron yana suma. Ice kuskure aka samu amma da tashi zai yi. To shi ba annabi ba ne ko? Annabin shi yake tayowa. Annabi Isa ya farka izo ya tara an kama wannan mutum an kashe shi, sarki ya sa an kashe shi. An yi kace-kace da shi cikin jini, gawa tana gu ɗaya, sandan kuma ga can an jingine ta gu ɗaya. Annabi Isa ya gangaro sai itaras, sai ce kai me ake ana? Aka ce wallahi wani mutum ne wai mai magani, ya ɗau waccan sanda ida kiɗan sarki ya mutu. Ana faɗa ka Annabi Isa sai ya gano to sandar ya ɗauke mar dan ya zo ya samu kuɗi da ita kuma ta ɓaci, tunda shi ba annabi ba ne. Annabi Isa zo ya ɗauki wannan sandar da ijijjiga ta, sai aka jinin jikinta kwalab ya zube, ya riƙe ta. Sai ya ce ina sarkin? Aka je ga ya ce sarki wancan ai ba annabi, ni ne Annabi Isa ɗan Maryam, ni nake tayarwa da izinin Allah. Ina ɗan? Ce gashi can. Annabi Isa ya zo da sanda, ya ce kakka da ki ga wannan, kaga an ka dake ta yanda wancan ida ka kai ma haka zaka. Ice a ni annabin Allah ne. To fa in ka dake shi bai tashi ba kai ma za mu dake ka. Ice eh ya yadda. Ice amma in ya tashi za ku yi imani? Sarki ce za mu baka kuɗi. Ce ba na buƙatar komai na duniya, imani kawai nake so a yi da Allah. Suka ce to in mun ga wannan za mu yi imani. Annabi Isa alayhi salatu wasalam ya kaɗa sandan nan ita cikin yaron nan, yaron ya wata miƙa sai ya amayo wani abu kamar jemagu. Ashe wasu 'ya'yan shaiɗanu ne suka ƙadandane cikin yaron ya kasa sukuni. Yaron ya miƙe ita bugun babansa a guje runguma. Ya zo ita kiwon nan shi ma ya tashi ice kun bi izinillah. Shi ma wannan bayahudan ya tashi, ciwon jikinsa Annabi Isa ya girgiza da ya ɓamar taban ya fita gaba ɗaya zama kamar inda yake da. Sai ce to kai kaga an kashe ka? Ice eh. Ka kashe wancan? Ice eh. To Ubangiji na duk ya tashe ku. Don wannan itashe ka itashi wancan gurasan nawa ce? Ce ɗaya ce. Ai ka san su annaba akwai ganin aya. Yanzu in wani ne duk wannan abun ba za a yi shi ba. Ai in wannan aya farko yana ganin ta magana ta ƙare sai ya sallama. To wallahi shi bai imani ba. Sarkin na ya tara mutane ce to wannan annabin Allah ne ya kamata a bi shi. Annabi Isa a ya samu tsirari suke bautar Allah, amma duk da haka suna haɗawa da ɗan wani abu kaɗan. Wasu masu zane suka zana Annabi Isa. In suka zo ibadar sai su ajiye Annabi Isan sai su rinka bauta masa. Annabi Isa ya ce to ai wannan gunki ne, ba ni za ku bauta ba, akwai Allah. To su abun da ba sa so kafirai kawai su yi sallah ba komai a gabansu ba zai ba. Sai dai ka ajiye musu wani ɗan dutse ko yaya iki, suna kallo su ƙudurce Allah ne su bauta masa, ko takalmi ko saniya, duk sun yarda da wannan. Amma su ta dungure dungure ba kowa a gabansu, gaskiya ba su yi wannan ba. Alkitabu ba sa wannan. Wannan ta sa Annabi Isa ya tafi wannan ba Yahuda ya bi shi. Ya aka yi ne? Ice kai menene imaninka? Ice ɗaya ne tak. Ice nan muna daji, in dai kana so in yarda da Allahnka ɗaya ne, abin da za ka yi mun, Allahnka zai iya azurta ni in zama mai kuɗi a nan dajin? Sai ce zai iya. Sai ce to in ko ya azurta ni, yana azurta ni shine magana ƙarshe zan yi imani. Sai Annabi Isa ce to tara yashi guda biyu a nan. Ya tara yashi a nan, ya tara yashi a nan. Annabi Isa ya sa ɓallo ganyayyaki, irfa wannan yashin, irfa wannan yashin. Ya kaɗa wannan sandan ida kiyashin zama dinariya da izinin Allah. Sai turos, wannan ma turos. Sai buɗe sai ya ce to abin da za a yi, wannan kasan naka ne, ka gane? Ya ce e. Ice wannan kuma wanda ya ci gurasan nan guda ɗayan nan an same shi to nasa ne. Sai ce to in gaya ma gaskiya? Ice eh to gaskiya ni na ci gurasan nan. Kaga sai in haɗa da wannan da wannan duka suna ne.
Shi kaji imaninsa, imaninsa kuɗi kawai. Sai ce haka ne, ce to gashi nan ni na tafi. Sai Annabi Isa yana ya tafiyarsa, ya ƙyale shi ana. Da ya tafi sai yake tunanin ya za a ɗebi kuɗin nan a kai su cikin gari. Kai ya tafi wani ya ci karo da su, kuma in yana nan ba za a ɗeba kuɗin ba, ga kuɗin ya zama tashin hankali a gunsa. Ya ta rami, ya ta rami, ya ta rami, ya ta rami, kullun ya yi, sai da ramin ne ya zurfi, irin ka tura su ya tura su, sai da ya cike tab, ya ɗauko ganye ya zuba, ya ɗauko wasu abubuwa ya ɓatar da wajen, sannan izo gida ya samu buhuna. Ya zo cikin dare irin ka ɗurawa, ya rinka ɗurawa, ya ɗinke, ya ɗura, sai da ya ɗinke su gaba ɗaya. To yanda za a ɗebo su a kawo cikin gari kuma tashin hankali ne. Sai izo ya ware ɗaki a gidansa, sai ya samu wasu mutane guda biyu, sai ce to ku zan haye ku, aiki kawai za ku yi min. An ce su uku ne, aka ce su biyu ne. Ice ba za ku tafi tare ba, ku ɗauko jakuna da mangala, in na zubo muku kayan in kun zo a nan za ku juye shi. Kuna ji? Suka ce ya taho da su. Ana zuwa sai ya ɗauki buhu uku ya ɗora wannan, ice in ka je ka buɗe ɗakin nan in ka zuba kar ka tsaya tone-tone, in an buɗa makancewa ake. Ya tsorata shi da wannan. Kana ji na? Ya ce e. Ice kai kuma in ka ɗiba, in wannan ya dawo kai kuma sai ka tafi. Suka ce to akwai ɗan uwanmu shi ma za mu iya to. Ice ku to da shi, kayan suna da yawa. To matsalar da ta faru, wancan da ikai kayan nan sai ya duba ya ga cewar dinariyoyi ne a ciki. Sai ce to tun da haka ne ko wa'annan kuɗin sai sun zama nawa. Sai ya siyo gurasa, sai ya zuba mata dafi ta tsumu, sai ya to da ita. Ya to hanya wa'annan guda biyun su kuma garin a ɗebi kayan a fito, sai suka ga dinarin yana bullutsowa daga ciki. Ɗaya sai ya ce da ɗaya kawai mu shaƙe shi ya mutu a dajin nan. To kowa akan kuɗi ne, kowa bala'i ne. Suka yi suka riƙe, aka yi tadda malmalko a nan, ƙarshe suka kashe shi. Suka kashe shi, suka ɓuya akan saman bishiya. Wannan mutum ya zo da abincin dafi bai ga kowa ba. Can da bai ga kowa ba, ya sunkuya zai ɗiba, suka duro suka shaƙe suka kashe shi. Suka ci gurasan nan su ma suka mutu. Maga ta san kuɗi. Su duka duka sun mutu. Annabi Isa ya gangaro, a'a, sai ga asalin wannan kuɗin nasa ne. Ga wayannan guda ukun duk sun mutu. Ga jakuna a guɗe, ga buhuna an ɗaure. Annabi Isa ya zo ya ɗau wannan sanda, ƙumbi izinillah, sai ka tashi, ƙumbi, duk ya tashe su. Wa'annan in sun tashi sai su nan a guje. Shi ko mai kuɗin ana tashinsa da ito irin gumu dukiyar nan sai ake cewa ta wace kashe ni suka yi. Eh, ai shi kuɗin suna ransa. So wayancan sun ji ba kyau sun gudu. Shi kuma abin yana ransa ya zo ya rungumi dukiyar. Sai Annabi Isa ya ce to kaga ka yadda da Allah ɗaya ne. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce ya Isa a gaya ma wannan fa imaninsa kuɗin nan ba zai taɓa yadda da Allahu ba, a ransa ma babu kai, abin da yake zuciyarsa wannan kuɗin ne. Sai ce to Jibril in haka ne ka gaya Allah ma ai girgiza iya nan da kuɗin duk su hallaka duk gaba ɗayansu. Shikenan wannan Annabi Isa ya gaba, yana gaba sai ji wowogun ya faɗa sai ƙura. Shikenan ƙarshen wannan mu'amalar tasa kenan. Shi sa ba Yahuda ya karɓi addini wai yayi irin addinin ka ba zai ba. Addininsa kawai rigima kuɗi a duniya shine kawai. In ka ga rigima akan kuɗi ne, kuma har yanzu wannan siffar ce dama. Annabi Isa alayhi salatu wassalam wannan ta zamo ita ce al'adarsa. Annabi Isa ije nan ya wa'azi, ya je nan ya wa'azi, sai ya gangara wajen wasu hawariyawa. A irin tafiye-tafiyen da ike yana zuwa gun hawariya wannan suna ƙasa can da Baitul Maqdisi. Ya je ya wa'azi, ya wa'azi, ya tunatar, ya sake tunatarwa. Suka ce ya Isa bin Maryam, muna so akwai wani annabi Uzairu yau shekararsa 4000 da mutuwa, muke so ka tashe shi. In dai ka tashi annabi Uzairu ɗin nan, to ba makawa mun yadda kai annabin Allah ne, ko ba za mu shirka da kai ba. Ya ce haka ne? Suka ce e, ku zo ku shirya da ni kabarin Uzairu.
Aka ɗauki Annabi Isa ana tafiya waje bayan waje har aka kai shi kabarin Annabi Uzairu. Ice nan ne kabarin? Aka ce eh. Annabi Isa sai ya cire rawanin kansa ya shimfiɗa kan kabarin Annabi Uzairu, ya ɗauki wannan sanda tasa izo daidai kansa, ya Uzairu qum bi iznillah, idda kigun sai gun ya dare. Annabi Uzairu sai ya fito, dama babba ne. Annabi Isa ya kama hannunsa ya fito da shi, annabin Allah ne. Wanne Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, sun yadda da cewa ɗan Allah ne saboda ɗan abin da Allah ya nuna musu. Ka san su Yahudu da Nasara wasu irin mutane ne, in suka ga abu a aikace to su wannan abun sai su rinka ganin ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabi Uzairu ɗin nan ba Yahude ne shi ma, yassa ce yar shekara 15 fa su abun da ya hallakar da su, su kuma ya fito daga gida ya batta a gida ya shekara 15, ya zo zai shige ta Anɗakiya sai ga garin gaba ɗaya ya faɗa, kowa ya mutu a garin gaba ɗaya. Sai koma can ya ɗaura jakinsa, ya shimfiɗa bujinsa, ya ɗauki ruman da kunu na alkama yana sha da tururinsa da komai da tufa a hannunsa. Kawai sai ya ɗarsa a ransa ya ce, a yanzu koyaushe Allah zai raya ƙasusuwan nan. Fa amata wallahu mi'ata amin. Ƙur'ani ya ce da mu muka kashe shi shekara 100 a nan Annabi Uzairu. Thumma ba'athahu, sannan Allah ya tashe shi. Qala kam labista? Qur'ani sai yake ba mu labari, shin ka daɗe a nan a zaune? Qala labistu yawman aw ba'd yawmin. Ya ga shi da yamma i zauna shi Annabi Uzairu, kuma iga daidai yamman ne, sai ya ce kai kwana na ɗaya, kai ban kwana ba ma shashin kwana ne. Allah ce bal labista mi'ata amin, shekara ka 100 a nan a zaune. Ka san da yawan nan abun sai Allah ya kashe shi. Shi sa wani abun Qur'ani ya gaya maka sai ka ga in ba Qur'ani ba ne, shi sa ba a so a rinka yawan ta bayan Allah. Kaga wannan Alqur'ani ne yake baka labari, zama kawai ya fa aka zare ransa shekara 100 aka kashe shi. Amma da aka damar da ran sai ya ce shi bai kwana ɗaya ba ma, kawai shi yanzu yi kwanta, sai ya ce awo ba da yawmin, ko ma shashin yau, kaga bai kwana ɗaya ba kenan. Sai Allah ya ce shekara ka 100 a nan, kalla abincinka da abun shan ka lam ya tasanna, bai jirkita ba, kuninka da yake ɗimi shekara 100 ban bari ya huce ba don iko irin namu. Allah kenan. Shekara 100 a ce kuninka bai huce ba. Yanzu wa zai dama kunu daga safiya zuwa yammaci bai huce ba? Ai hucewa zai ko? To yi shekara 100 a nan bai huce ba, gurasar bata huce ba, inibin bai riɓe ba. Ya duba kuma ita ba ya ji ɗumin, kuma Allah ya ce shekararsa 100, sai ya ce amma kalli jakinka don mu nuna ma aya. Da ya kalli turken jakin sai ya ga farin ƙashi, da ya je ya taɓa sai ya ga ya zama rimimi, darsar rimimi, ƙashin ya radaddage, fatar babu, naman babu, jijiyar babu, bare jini. Allah ya ce to Uzairu koma guɗe mu ta yamma da jakin, ka san masu iko ne mu, in mun kashe muna rayawa. Haka ya koma gu ɗaya, ya ga inda ƙashin ya tafi ya murgino, ya murgino, fata ta murgino, jijiya komai ya murgino, jakin ya koma wani abu ya zo ya daki tsakiyar kan, ashe ran jakin ne, ya miƙe ya girgiza, ice kai inna Allaha ala kulli shay'in qadirun, shine ƙarshen ayar. Ice na yadda Allah mai iko ya kashe ne iraya. Annabi Uzairu ya hau kan jakin nan fa sai ya gida, yana zuwa gida ita da duk alƙarya an canja ta gaba ɗaya kamar ba garin da ya sani ba. Yana zuwa sai ya ce da Allah ina tambaya ina ne gidan Annabi Uzairu? Aka ce Annabi Uzairu ai nan gidansa ne. Ijogun wani tsoho a durƙushe ya durƙusa haka yana zaune, sai ce dattijo ina ne gidan Uzairu? Sai ce ai nan ne. Sai ce ai ni ne Uzairu. Tsohon ya kai ce kai yaro, yassa fa da ibari ita ta haifi ɗa, ni kuma jikan Uzairu ne, kai kuma ɗana ya girme ka. To shekararsa 35 ko sakan bai ƙara ba a wancan shekara 100 ɗin da aka ƙara ma, yana ɗan shekara 135, amma fa a yaron matashi a haka idawo saboda hikima ta Allah. Sai ce ai ni ne Uzairu. Suka sai wannan dattijo ya ce a'a, ka san Uzairu kuwa? Yassa ma tana ciki ba ta iya tafiya wacce kakata, kai kuma ɗana. Aka kira ɗan tsohon shekararsa 40, ya girmi ɗan shekara 35, jikan jikan Uzairu kenan. Ita ko da aka je ta ragwargwaje a gida, yarsa fa ta fari kenan, shekara 100 da 15 shekarunta, ta tsufa, shi kuma 135. Yahuda suka taru, sai ta ce to shi dai baba a nan ɗinsa an rubuta Uzairu nabiyullahi, in shi ne a duba. Ana duba sai gashi. Suka ce to kai ɗan Allah ne. Haka ƙur'ani ya gaya mana. Suka ce Uzairu ɗan Allah ne, shi sa baya tsufa. Inda Allah baya tsufa, shi ma ɗansa baya tsufa. Kasan kafiri ba kyau, in tunaninsa ya tafi nan, a nan yake tafiya. To wannan ta sa Annabi Isa ɗan Maryam da ita shi Uzairu ɗin nan alayhi salatu wassalam ya ba su labari, ce ku riƙe Annabi Isa, wallahi annabin Allah ne. Suka ce tsaya, Uzairu sadda ya rasu baƙin gashi ne da shi, ya muka gan shi da fari? Sai Uzairu ce ku tsaya mutane na, mutanen Annabi Isa, wallahi da Isa ya ce qum bi iznillah, ƙarar faɗar da ya neza ta alƙiyama ce za ta tsaya. Shi sa take a nan gashi na ya canja kansa da kansa. Shi sa Annabi Muhammadu yake cewa wallahi tunda Allah ya ce ranar da yara ƙanana ƙanana za su tashi da furfura, yawma yaj'al luldani shi ba, haka Allah ya ce ran alkiyama. Allah ya ce rana ce fa da yara za su tayi da furfura a kansu saboda tsoron busar wannan alkiyamas. Manya ne ba sa kula da ita. Shi sa ba wanda zai je gaban Allah da farin gashi da bakin gashi, kowa jinjiri ma da farin gashi zai je. In an tambaye ce tsoron wannan busar ce ta janyo ma haka. To wannan ta sa Annabi Uzairu ya ba su shawara, i ba su shawarwari, suka ce to mun yadda. Da yake su hawariyawa sun taimaki Annabi Isa, amma taimakonsu na ƙarshe me suka ce masa? Suka ce ya Isa, duk abin da muka ce kai kana yi, za ka iya halattar mana wani abu wanda muke ganin in ka yi shi, in bar da kai duk duniya ba mai iya irin wannan? Sai ya ce me kuke so in muku? Sai suka ce kai mana ɗawusu, ɗawusun nan kai mana shi da taɓo, taɓan nan in kai mana shi da ɗawusun nan, mu yanka taɓan nan mu ga jini, mu fige gashin ya fita, mu tsaga jiki mu ga nama, mu gasa kuma mu ci nama ne. Sai ce wannan agun Allah abu ne kankane ai. Suka ce to zo kai. Suka ɗebo mata taɓo kala kala a gabansu. Annabi Isa ya kwaɓa taɓan, duk abin da ake wa tsuntsu Annabi Isa ya yi wa wannan tsuntsun. Da ya gama sai ya ɗau mayafinsa ya rufe, sai ce ya kai wannan taɓo ka zama ɗawusu amma da izinin Allah. Da ida ki taɓan kawai sai wannan taɓan ya zama ɗawusu, itashi da mayafin Annabi Isa ya sama. Mayafin kawai suke gani, da ika da fiffike mayafin ya to falau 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 akan iska, ba inda ya tsaya sai kan Annabi Isa. Sannan ɗawusun kuma itashi ya sama ya sama, idawo ya gaba ya yamma ya kudu ya aro, ya zo gaban Annabi Isa ya tsaya. Sai ce to ga abin da kuka tambaya. Suka ce eh gaskiya ne yayi, amma ka san mun ce za mu kama shi mu yanka, mu fige mu ga gashi ne na ɗawusu, mu yanka mu ga tsoka, mu gasa a bakinmu mu ci nama. Annabi Isa ce ɗawusu sauko nan da izinin Allah. Sai idira yana dira ya kama shi da hannunsa, Isa ya basu, suka ɗauko wuƙa suka yanka, jini ya ta tsarto har ya ɓaɓɓata su, aka fige gashi ya tashi, suka yanka naman aka cika daro. Annabi Isa ya koma guɗe, Jibrilu izo mai ce Allah ya ce ka taɓa wannan garwar tasu, in ka taɓa mutane 1000 hawariyawa kowa sai ya ci wannan naman tsuntsun ya bashi. Tsuntsu ne fa guda ɗaya, yanzu ko iya mu nan a ce ɗawusu guda ɗaya, ai wani ma ba zai samu ba, sai dai ɗan zaki zakin kawai. Haka ya da ije ya taɓa wannan daren yadda hulugub aka buɗe shi yana tirri, Annabi sai ce kowa ya ci, sai da hawariya 1000 suka ci. Suna gama ci suka ce kai ubangijinka da iko yake, to Isa zai iya saukan mana da wata gara daga sama mu ga tato ba a nan duniya ba, a daga sama a ɗauko kayan a ka duniya. Hawariyawa kenan. To kaga duk wannan kissa ta Annabi Isa cikin suratul Ma'idati. Ma'ida ba ita ce garar ba. Ma'ida abin take nufi kamar a ce wannan tebur ɗin a zubo wani abu a kai, a zo a kewaye, amma kayan kai wanda ba mu saba ci ba. Yanzu nan ba mu samu cin ɗawusu ba, duk da ban san dai kowa da kowa a nan ba.
To haka ne, a yanka irinsa duk a jejjera a nan, a ce kowa ya zo ya ci bashi. To kamar irin wa'annan, irin su ruman da makamantansu. Annabi Isa ishuru ya ce to ku hawariyawa da nake ganin za ku taimake ni, amma ya yiwu a ce sai kun ce an saukar muku da wani abu, duk abin da na muku a duniya bai ishe ku ba. Suka ce wannan shine na ƙarshe, in kai mana wannan to mun yadda Allahnka zai iya komai, kuma ba za mu shirka da Allahnka ba. Annabi Isa ya fito wajen gari, ije ya zauna kan dutse. Jibril ya ce Allah ya ce ka roƙe shi man dan gara sai ya saukar da ita. Shi ne kuma gu ɗaya ya ɗaga murya sama ya ce Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu la'idan li'awwalina wa akhirina warzuqna wa anta khairur raziqin. Haka Qur'ani ya gaya mana abin da Annabi Isa ya faɗa kenan. Isa ne ya faɗi kalma, amma Qur'ani sai yake ba mu labari. Amma Annabi Isa shi wannan addu'a. Sai Allah ya turo Jibril, ka je ka ce da Annabi Isa, ma'idan nan za mu saukan musu da ita ranan mai ranar Lahadi za a saukar da ma'idas. Za ta zo musu dabda lokacin la'asar. In ta tashi sauka kuma za ta zo a cikin wata hasumiya. Allah zai ba da hasumiya, wato kamar bene. Mala'iku za su ɗauko ta daga sama a kawo ta. Kala abinci ne guda biyar a ciki, da mai romo, da gasasshe, da wannan ike kuma soyayye ne, da kuma kayan marmari a ciki. Allah kai, Allah da gwaninta yake. Wallahi kifin ma sai da aka zubo yaji a gefensa. Allah ya zubo yaji. Ya san wai za su tambayi wannan abu. To shine fa Allah subhanahu wata'ala da lokaci yayi Annabi Isa izo, hawariyawa sun fito, an cika wajen, kowa ya fito. Me ake so a gani? Gara ta zo daga sama. Annabi Isa ya addu'a, ya ce Allah ka sauka mana da gara daga sama, ta zama wani idi, wani abun farin ciki, farkonmu da ƙarshenmu kowa ici ibari. Haka Allah ya mala'iku guda 40 a gefenta, 40 a dama, 40 a sama da ita, 40 a ƙasa, suka ɗauko ta. Kwananta uku tana sauka. Ma'ana da ta taho, Annabi Isa gashi ya tara mutane, ana ganin abun gashi nan tun daga sama ya hudo, ina tahowa sai ya tsaya cak. Ana ta sauraro, ana ta sauraro, ga Annabi Isa, ga jama'ar, kowa sai da duniya aka kwaza mata, kowa ta gani, kowa ya gani. Dare ya kai dare, ka san hawariya da naci. Annabi Isa ya ce to mu bari sai gobe. Suka ce ai mu ko kyauta ido ba za mu, muna nan sai ta sauko. Haka suka yi, wallahi suka zira ido, a nan suka kwana. Annabi Isa da safe ya fito ce kuna nan? Suka ce muna nan, ai ga ta nan dan kar ta ɓace shi za muka zira mata ido. Ga girgijen suna kallo ba sa ganin mala'iku. Rana ta biyu tana towa, tana towa, tana towa, tana towa, ta zo dab da dab ga su gata. Annabi Isa dare kai dare ce to ni ba a nan zamo. Suka ce ai kai dai tafiyarka, mun kaga mun bannan sai ta sauko mu an ci wannan abincin sannan. Sai a rana ta uku ta zo kamar daidai setun wannan ginin haka ta zo ta tsaya cak. Kaga ta me ta gama zuwa duniya. Annabi Isa ya zo, Jibril ya ce to Allah ya ce gagara nan ya kawo kifi ne Allah ya gasa da kansa, kifi ne ba ɓawo ba ƙaya, ba abin da za a jefa, komai za a taune shi ne, kuma mai daɗin haɗiya. Duk wata cuta ta duniya akwai maganinta a jikin wannan kifin, ba wanda zai ci mai cuta sai ya warke. Allah ya ce a gaya ma wannan kifin a gashe ike, akwai mai romo in suna so, akwai soyayye, wannan igasa in roman Allah ne. Kasa duk kayan aljanna wannan yayi Allah ne yayi. Mala'iku fitowa suka yi kawai suka ga aljanna, ba san sadda Allah ya ta ba. Duk abin da ke ciki kun fa yakunu ci. Shi sa Annabi Muhammadu yake kwadaitar da sahabbai mu kenan haƙi zuwa kanmu, yake cewa kar ku saki ku rayuwar da ba ku samu aljanna Allah ba. Aljannan nan ni'ima ne a cikinta, rahama ce ninkin ba ninki. In Allah ya baka ita shikenan ka gama. In ko ka samu kuskure to asara ta zo ma. Yace har ka zo ka ga alqur'ani ka shiga wuta kana kallo, Annabi ce to ta gaba za a saka ka. To ka ji dalili. Shi sa manzo Allah ya kwadaita da sahabbai, kuma alhamdulillah sahabbai sun yi riko, sun riƙe duk abin da Annabi ya gaya musu, wallahi ba sauka daga kan wannan maganar.
Kaga sahabi, sahabin annabi, sai ga yana gona yana noma, Qur'ani yana magana a kansa. Kaga sahabi ya to rigarsa ta fatattake, amma Allah yana magana a kansa. Haka duk sahabbai suka yi rayuwarsu saboda biyayya ga Allah da rayuwarsu. Wallahi ba wani sahabi mai rayuwa ta rabin awa dan rayuwar duniya, wai kamar a ce su a can ba suna majigi ba, su Abu Jahal, annabi can yana wa'azi sai suka balle majigi a can, ana yin wa'azi a nan sai sa wani abu a can. Su ne farkon wanda suka fara kago majigi a duniya. A hau da wakai a rinka suka da mashi, ana kaza, ana ihu nan, annabi yana karanta Alkur'ani. Abubakar Siddiq ce, a Rasulullah, mu ban nan mu koma. Ce ƙyale su, wataran can din ma nan za mu je mu wa'azi. Suna cika annabi kunne san ma ta kai Abaza ya zo ya ce, wannan wa'azin da kake fa mu daman mu kake, ka koma can man ka je kai wa'azinka, kana hana mu rayuwa, ku tunda ba za ku yi rayuwa ba mu ku ƙyale mu. Sai annabi ce, kun gani wannan rayuwar da kuke suke so su yi ba ta da tabbas. Duk wanda ya imani da Allah iya yadda da ni, kai sake ibiya ta duniya. Abun nan da na ɗora a kai, kun ga sai in waye gari gidana ba abinci, babu abin sha, riga ta guda uku, mayafi na guda biyu, tabarma kan karau nake kwanciya, dan na san duniya barin ta za a yi. In yi musu wannan fa sahabi in yi yana da kaya da yawa sai a babbe wanda ba su da shi. Hankalinsu itashi a tukubu wajen Allah. Ba gashi ana faɗa ba? Ka duba fa a lokacin da manzo Allah yake faɗan tun rayuwar Maka ce, yau shekara 1000 da wani abu gashi da maganas. Magana bata ƙare ba. To kullum manzo Allah bai da rayuwa ta awa ɗaya tasa a ce wannan ya mallake ta, wai dan rayuwar duniya bai da ita. Bai da ita. Mu ne sai ka je ka sa kayan kallo kai raba dare kana kallon tsiraicin Yahudawa da Nasara, ko kana kallon tsiraicin yaranka. Kuma Allah ya ce idanka da ganinka da jinka sai na tambaye ka inda ka karar da su. To Allah yana da kyau mu ma abun nan da wancan annabi yayi da sabon nan da suka yi, yana da kyau mu riko da shi, mu kiyaye wasu abubuwa, kar gaba ɗaya rayuwar ta tafi kawai akan rayuwar duniya ce. Mu rinka sassautawa, muna rarragewa. Wannan ta sa a taƙaice Annabi Isa ɗan Maryam, wannan gara da Allahu ya kawo ta, Jibrilu izo ya ce masa, to hannu za ka miƙa. Sai ya ce, Jibrilu, ba za ta iya saukowa nan a buɗa kowa ya gani ba, kar in miƙa hannu si zaton wani abu na yi abun ya sauko. Jibrilu ce, to ai ka ga mala'iku ne, ba za su iya ganin mala'iku ba. Allah ya ce, Jibrilu, abun da Isan ya ce ai ayi, a buɗe tsakiyar ta shiga abincin, kan ta dira ƙasan, sai da taiwo ƙasa kamar daidai ƙwannan, aka zo aka kewaye ta, na kan bishiya, na kan duwatsu, wani ɗauki wani ɗora shi kan wani, kowa sai ya gani. Allah ya ce kowa zai ganta. Isa, zo ka buɗe musu. Ƙofa ne da ita, aka buɗe nan ƙofa, aka buɗe nan ƙofa, sai gagara him a cikin wani yanki fari da kore, saman safari, kewayensa kore, ga 'yan ƙofa nan. Annabi Isa sai ya buɗa, yana buɗewa sai ga kifi tafkeke, kifin sai a haɗe mu nan gaba ɗaya, ƙato him. Sai Annabi Isa ya ce, to ga kifi nan na farko. Sai wani bahari, akwai Shamuna a cikinsu, sai ce, ya Isa, wannan kifi ga shi ƙato, to kan mu ci wannan kifi karaya shi mai ya fare mana magana ice daga Allah yake, kaji ba? To kifi ya magana ya ci kuwa? Annabi Isa ce, to kai wani tunani ne naka wannan? Allah fa ya ce wanda duk ikafirce daga wannan garar da ta zo zai ma azabar da bai taɓe wani a cikin bayinsa ba. Sai ce, ai ba haka ba ne, mu so muke mu ga kifin ya raye magana ya ce kuma shi daga Allah yake, sannan i koma a gashensa, sannan mu fara ci. Sai Jibril ice, Allah ya ce kai kiran kifin zai amsa, su matso su ji. Annabi sai ya ce haka ne? Ya ce eh. Ya ce to ku kun yadda? Suka ce eh, ai tunda wannan jagoran mu ne ya faɗa mun yadda. Annabi sai ya ce ya haza sama, ya ce na'am ya nabiyillah, Almasihu ruhullah. Sai buɗe ido war kifin i buɗe bakinsa, sai ɗaya ya ce da ɗaya, anya ba tsafi a wannan abin kuwa? Ka gani an zo gwiwa. Annabi Isa ya ce wallahi ina tsoratar da ku Allahu, wannan abar da ta zo. Annabi Isa fa gigi cewa yi da ya an matsa sai faɗi sujada ɗago saboda ganin abun da izo daga sama kai tsaye.
Ice da kifin koma inda kake, kifin ya koma. Annabi sai ya ce ku matso ku ci. Suka ce kai Isa, cin kifin nan anya zai yi a gunmu. Isa iyago farar tsokar jikin kifin haka ga ta a hannunsa. Sai ce to da Allah a kawo mara lafiya. Aka je aka ɗauko mara lafiya ranga-ranga. Annabi sai ya ce a buɗe bakinsa, aka buɗe, da aka matsa ma kifin yana ci sai wata irin bahaya irin ka zubar da wani baƙin abu. Take anan ya miƙe ya riƙe Annabi Isa ya kalma shahada. Annabi Isa ya ce to ku in ba za ku ci ba, a kan mara lafiya tsakanin makaho da kuturu da gurgu da mai ƙazuwa da mai kurkunu da mai waye, ita lissafa cutukan da yake da mutane. Aka zo fa aka yi layi, duk wanda ya ci sai warke, duk wanda ya ci sai da aka yi kwana 40 wannan gara ta tafi ta dawo, haka aka rinka yi a duniya. Gari gari, ƙasa ƙasa, yanki yanki, haka aka cika a Rum, Italiya. Kowa da kowa ya zo wannan alƙarya. Lokaci ya to za a kwana a nan. Dama an ce gobe za a ɗora, tunda ko rabi ba a yi ba gaskiyar magana. In aka zo gobe ko a ɗora shi ko a canja wani. Menene tambaya ce? To menene me?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A tambaya ce aka turo da ita, mai tambayar yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Menene hukuncin wanda in zai faɗi ko kuma zai zauna sai ka ji ya ce ya Shehu Ibrahim Inyas? Shi ne yake tambaya ji yadda abin yake. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To irin wa'annan wasu abubuwa ne guda biyu. Kamar yadda aka sani, ni da fahimtata a addini ko kai kuma da fahimtarka. Kai agunka idan na faɗa illa ce, ni kuma aguna in na faɗa ba illa ba ne. Ni na da malami na shehu na dan na faɗe shi akwai dalili guda biyu. Ina jin na taɓa faɗar wata ƙissa ta Shak Malam Sunusi Burham. Na taɓa faɗar wata ƙissa ta Asifu Ibnu Barhaya. Akwai ta sai da Amina wacce dalilinta aka yi dala'ilul khairati wa shawariqil anwari, ta dalilinta aka yi wannan. To kowanne mutum akwai inda yake fahimtar addini. A ƙarshe nake cewa in ka fahimci wannan kuskure ne to ka riƙe naka kai kuskuren, ni kuma na kuskuren in riƙe shi, tunda ni ba za ka iya gyaran ba, kai ba zan iya gyara maka ba. Kuma dama ba wani abu ne da aka ce lalle sai kai mun gyara ko ni sai ne maka ba. Sunusi Burham tafiya ike yi da mutanensa, har na ce in ka samu littafin nan Sharhu Ummu Ibrahim a kasuwa ake sai da shi ₦150 ne. Tauhidi ne wanda yake cewa Allah ba fari ba ne, ba baki ba ne, ba ja ba ne, ba kore ba ne, ba shuɗi ba ne, ba bulu ba ne, ba agrasa ba ne, ba kamar wahainiya yake ba, duk abin da ya kawo da shi canja ni irinsa. Ya ta maganganu akan wasu irin kaloli sai da ya gama kaf da duniya sannan ya koma sama. Duk da igama shi wannan malamin suka yi tafiya da ɗalibansa, sai ruwa ya haɗe. Suka ce shehi ruwa ya haɗa gun, ice i wanne ya ba mu izinin tafiya kan ƙasa, yau za mu hau kan ruwa saboda shi mu shige. Sai ce amma akwai matsala ɗaya, kar ku faɗa Allah, ni za ku faɗa. Ni zan shiga ina cewa ya hayyu ya qayyum, ko kuma ku rinka ya Sunusi Burham. Kaga annan akwai bambancin fahimta. Kullum ana so ilimi ifadi, kakka tsuke shi a gu ɗaya. Tsuke ilimi shi yake janyo duk irin waɗannan musulma ake ta fama da su a rasa kansu. Kaga haka akai, ice ku biyo ni ya hayu, sai gashi akan ruwa suna ya Sunusi Burham, yana ya hayu ya qayyimu, suna ya Sunusi Burham. A ciki aka samu irin dan fanɗare wannan, sai ce wannan ai shirka ce, kawai muna kiran wani mutum shi yana kiran Allah. Sai aka gallum ya ƙasa kawai, aka ce shehi ya nutse, ya ce subhanallah, Shi Sunusin ya nutse ya bi yaron, su kuma suna kan ruwan suna ta ya Sunusi Burham, ya Sunusi Burham. Shi kuma can ya nutse can sai ya ɗago da wannan muridi nasa aka kai shi bakin gaba, ya sha ya ƙoshi, cikin ne kurtsitsi. Sannan aka danna ruwan ya fita, suka yi mafi tafi da dawo hankalinsa. Sai suka ce kai yaya kai kaɗai ka nutse a cikinmu? Ice wallahi Shehu ya hayun na faɗa sai na ji ne ƙasa kawai wallahi. Sai ce ai baka santa ba, ni ka sani. Faɗar kuma ba ina nufin ka bauta min ba, a'a ina nufin na fi ka sanin ya hayyu ya ƙayyimu, na san kalmomin ta kai baka shina ba, kai faɗar ta kawai kake a baki, ni ko na san ta, na san abin da ta ƙunsa. Shi sa ratsa ni da ta yi in ina faɗar ta kai ka faɗe ni sai faɗa ta ta ma amfani. Shi sa na ce ka faɗe ni kuma faɗi mai duka. To ka ji wannan fahimtar. Shi sa kullum ita fahimta biyu ce. Shi ya yadda wannan shehun ya fi sanin Allah, matafiyarsa ta Allahu ce. Shi sa na sha faɗa na ce ga misali, za ka ɗauki hoton gudu ka sa a nan ɗinka, dan kana son shi kafiri ne, amma in za a yi ma adalci ba za a ce shirka kai ba dan ka sa hotonsa, kawai sansa kake a siyasance, ko ba mai hana ka. Da musulmin da shi in ka so duk ɗaya ne a gun zaɓe, duk kowanne da tsarin constitution zai hau, ba wanda zai ɗau ƙur'ani ya ma wani abu, shikenan. Sai dai kawai wannan addinin ku ɗaya ta ɗauro zai ma sassauci addini fiye da wancan, shikenan. Amma dai abin da ya ɗauka ya tsaro na tsarin constitution ya hau kai, shi ma musulmin shi zai hau kai. Kaga duk tafiyar su daidai. To amma za ka ɗauke shi kamar na ƙofar gidanku, kamar na a motar ka, ba mai ce ma dan me. Kawai kana son sa, kana son ra'ayin siyasarsa. Wancan musulmi ne ma in aka sa shi ta ɗauro ku ɓata, ka ce ba na yi, ba shi nake so ba. Wannan kafirin an koma addini ba a ce ma kai alaƙa da shi ba. Don Allah ba haka ake yi ba? To za ka iya ɗaukar hoton Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani, ko ka ɗauki hoton Sidi Abdulkadir ko Shehu Man Nasiru Kabara, malamai ne wa'annan, ka sa a nan wani ce ga can mushriki, hoton wani ke sawa. Kaga bai ma adalci ba. Ko ba haka ake yi ba? Haka ake yi. To kullum akan so musulmi ya tsaya kan abin da ya fahimta, abin da bai fahimta ba ya ƙyale wanne ya fahimta ya fahimce shi. Wanda wannan abin da yake tawal da mu kenan, wannan kenan. Shehu Jazuli mai Dala'ilul Khairati da dan farauta ne, malami ne mafarauci, da yake da farautar da neman kuɗi ake da ita, ba irin ta yanzu bace. Ka je ka kewaye dajin tas da wuya ka samu zomo guda ɗaya, kai busu busu da kai. To na yanzu haka ake ko? Ka ga mutum ya ji ya dawo jakar ba komai kamas, kuma gobe sai ya koma. To su ko na da wallahi sai ga mutum yayo kayan su, ya bandar su da yawa, an zo ana siyarwa ta hanyar sai kuɗi. To Shehu Jazuli ya tafi da doki, ya tafi da kannuka da yaransa. Ran nan shi kaɗan sai ya tafi, daga shi sai dokinsa, sai kibiyarsa da kwari da bakansa. Da ya dawo ya gangaro ta wani gusu ya tadda rijiya, yana tsananin jin kishirwa, yana zuwa ileka rijiyar ba guga, kewayenta babu, ya rasa abin da zai. Wata mace tana gude sai da Amina a zaune, yana girma sai ta ce samari zo mana. Sai dawo, ya ga ruwa baka sha ba? Ice ai ba guga. Au sai da guga aka sha ruwan? Ice a sai da guga mana. Bai wai Allah kin taba gani in dai ba shiga ciki zan ba, kuma wannan rijiyar mai zurfi ya wai a shige ta ne? Sai ta ce a to zo ka sha ruwa. Ya sauko ta tako ta zo kusa da rijiyar ta leƙa, ta ce ruwa saboda ni ka taso sama. Ya taso su izo shafe, ta ce sha. A'a, ya ɗiba ita ba iji ruwa ne. To ai gaskiya ne ko ka taimar rufa su dabaru. Ya kaɗa hannunsa ya tabbatar da ya ɗiba isha i wanke jikinsa, ya ce to ta tafi guɗe ta zauna jikin wata bishiya. Sai ta wasu wasi ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, kai sai yo kana sai ce to Allah an tambaye ki, ke wace ce ke? Ta ce ni mutum ce. Ice amma kina da bambanci da mutane. Ta ce to kai haka fahimta? Ice gaskiya ne, amma ina zuwa. Sai i dawo iga ruwan ya koma, sai ce ruwa ka taso dan ni shiru. Ha gani? Sai ya fahimci cewar abin da igaya mata akwai bambanci tsakaninta da shi akwai. Sai da ya ce wallahi abin da na gaya miki haka ne, akwai bambanci, ni wallahi kin fi ne. Ta ce a ni ban fi ka ba.
Sai ce dan Allah ke ko me ya baki wannan matsayin? Ta ce salatin Annabi Muhammadu. Wallahi shi kadai ne. Sa'an na ce a raina da annabin, shi sa na ce ruwa dan ni abin da nake nufi dan annabin nan ɗina ruwa ka taso, sai ya taso kawai. Amma a kalmar da ta faɗa me ta ce dan ita, amma da ta zo ma fasara sai ta ce na faɗa ne a lokacin in ne wa annabin salati yana nan ɗina, na ce ruwa dan ni, ni ɗin da na faɗa to annabi nake nufi. Sai ruwan ya taso kai amfani da shi. Sai ce to da Allah badda wannan, ta ce wallahi badda salatin ban riƙe komai ba, duk abin da na ce kuma ai mun sai an mun akan wannan salatin. Wallahi wannan abin sai daga ice a'a, ije gun ɗalibai da almajiransa, ice wata mace akan annabi ta keta mu ta shige, ya kamata muna mazaje ma mu keta mata ai. Shine fa idu kufa duk wani malami da ike da salati sai je ce algafarta malam, don Allah ina so ai mun salatin annabi. Ya karɓi nan, ya karɓi nan, ya karɓi nan, ya tattara salatai. Sannan shi kuma idu kufa nasa burecet sa Allah ya buɗe man ita, ya rinka gano wasu irin salatai, ya gano a taƙaice dai sai da ya haɗa dalailul khairati wa shawariqil anwari, da ya haɗa shi sai je ya samu malam akramakallahu, wallahi wani salati na yi. Malam ya buɗe haka, ka san malamai da hasada fa. Sai ya ce to kai waye sa ka? Sai ya ce wallahi kawai wata mace ce, ce mace ka daka ta mace. Ka ji fa? Eh, to ai ya ga shi bai ba wannan abun da ya san duk duniya sai ya yaɗu. Mutumin Andalus ne. Malamin ce to ai kai da kai wannan karambani ne isa ka, ai da kan kai sai ka zo ka samu. Ice to malai an riga an yi salatai na naka karɓa, kuma ni ma na yi wani gun ma idan ya tsaya sai in ji an ce in ce kaza. Sai ce to waye ke ce ma? Ice ni ina zaton annabi ne. Sai ce eh to wannan zaton ka ne kawai, kuma annabin ne. Wayannan almajirai yan uwansa a gaban malamin suka ce kai kawai tun da malam ya ci abu ka je ka ajiye abin nan, kar ka sake ka yaɗa shi. Sai wayannan yan uwan guda huɗu sai suka yi mafarki annabi ya zo musu. Sai ce ku ya ɓata lokaci dan ni ya yi min hidima, ni in karɓa, Allah ya karɓa, mala'iku su karɓa, annaba su karɓa, bishiyoyi su karɓa, dabbobi su karɓa, tsuntsaye su karɓa, ku ce ba kwa so. To wallahi kowa sai ya taya cikin ku bai da ido, ba mai warkar da ku sai wannan Shehu Jazulin, sai ya tofa muku ya ku tashi ku tafi. Suka farka kowanne a gidansu fa ike yayi mafarki da annabin, ije nan ije nan, duk yi musu wannan abu. Suka waye gari duk sun zama makafi. Ije ya sa malami ce yanzu kai malam da kanka ka karantar da ɗalibi ya sanni in sanar da shi yanda nake, izo i gaya ma ka ce karambani ne a kaina, ana karambani dama masoyina baya karambani, ba za ka iya magana ba sai ma magana. Sai ya tafi. Aka waye gari su makafi, malam kuma dunkum. To ba iya magana. Shi sa kake ganin su bayan Allah fahimtar su daban ce. Suka zo gun malam ya fito, malam wallahi jiya mun yi farki annabi ya ce ba za mu warke ba sai Jazuli ya mana tofiya ido. Algaba ta zai malam ba magana, to shi ma an daura harshen. Sai aka tura aka kira shi Jazuli, yana zuwa sai ce jiya annabi ya ce da ni zan muku tofiya ido, kaji fa duk wanda ya tofa mai yau sai idan ya buɗe. To ba a yi man na malamin ba, sai malamin ya rinka haka, shi ma a buɗe bakin. Shi sa ai mai ƙaunar annabi ba a ja da shi, Allah ne ya mabuɗi. To wasu sai ka ji suna sukan ai ya ce wai Allah kai salati adadin saninka. A'a, to wannan ya ce Allah ne fa ya ce shi da kansa da mala'iku suna salati. To kai ko ina ruwanka? Tunda Allah ya ce yana yi, abin da ka ji Allah ya ce yana sallah ne, wa zai wa in yayi? Yana azumi ne, wa zai wa? Yana zakka, yana haji, amma sai ce yana salatin Annabi Muhammadu. Sai kiran masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, kuma sallu alaihi din ma wa sallimu, sai ce taslima. To magana ba ta ƙara, duk wani salati da zaka yi annabi in dai kai ma zaka iya, larabcin bai ɓaci ba, je ka ɗaki ƙago iwa Annabi Muhammadu, kuma wallahi Allah zai karɓa. Ai ba ce ba ga siga ɗaya dole sai da shi za a yi salatin ba. Abun da ya faru kenan, malam shi ma aka tofa mai, yana buɗewa sarkin garin sai ce to abun da za a yi, Sai mai dala'ili ce ni ga wata shawara ɗaya, ku haɗa wuta gaba ɗaya a saka littafin nan, in ya ƙone kuskure ne a ciki, in bai ƙone ba Allah ya karɓa. Sai sarki ya ce a bar shi, ba wani ƙona ma da za a yi, mu mun yadda da wannan abu, ba ni ma in gani. Da ya karɓa sai je kai shi ɗakin littattafai, ce da yaransa in dare ku haɗa ɗakin nan wuta. Wai ai shirya ma wayo yayi. Dare suka cilla ɗaki wuta. Ashe ma shi sarki akwai wasu littattafansa da in suka taɓu matsala ta zo. Ɗaki fa ya kama da wuta, ya can sai ya tuno akwai wata takarda wacce in ta taɓu ya taɓu. Wallahi billahi lazi duk abin da ke ɗakin sai da ya ƙone badda da la'ilal khairati. Shi kaɗai ne bai ƙone ba. Komai ya ƙone amma shi jikinsa ba abin da ya ƙona shi. Da tashin hankali da waye a ce a kashe wuta, aka jiga ɗakin jagab da la'ilin na ruwa ɗaya bai taɓa jikinsa ba. Haka aka ɗauko shi kamas. To tun daga nan fa aka rinka karanta da la'ilai. Ai ba ɗan Najeriya ne ya shi ba. Amma yanzu na ce akwai da la'ilin miliyan 1 a Najeriya ba zan kafara ba. Sun fi mako? To ka gani duk unguwa to duk da'ira sai kaga ana yi salatin annabi ne, ba wani abu aka yi a cikinsa ba. To kaga wannan fahimta ce. Shi sa in ba za a karanta shi ba kame bakinka, magana ta ratso kan manzon Allah. Kai kuma kar ka yadda a sa ka a cikin maƙiya annabi, ba za ka ji daɗi ba. Ai ba annabi ba, ko maƙocinka ma an yi fahimci ba ka ƙaunarsa, ai ba za ku shirya da shi ba, bare ko manzon Allah. To shi yasa dangane da wa'anda suke cewa in za su faɗi ya shehuwa ne, ya shehuwa ne, wannan shi ka ƙyale shi a fahimtarsa ya yarda da malaminsa. Kai kuma tunda ba za ka yi ba ishiru da bakinka, shi kenan ka ƙyale shi, babu sama da wannan. Shi ya fahimci malaminsa malaminsa ne, kai kuma ka fahimci wannan ba malaminka ba ne. Ta ɗauro shi malaminsa yana da ƙima a gunsa, ta ɗauro kai malaminka bai da ƙima a gunka. Shi kenan dama ya baya fice wannan. Saboda haka manyan bayan Allah sukan yi wannan. To wannan kenan a zamanance. To idan aka koma kuma a tsantsagoran addinance, kamar inda Annabi Muhammad ya faɗa, yace in za ka faɗi yana da kyau ka ce bismillah, ko ka ce ya arhamar rahimina, ko ya giyathal mustagisina, ya Allahu, ya rabbana. Duk wanda ka faɗa ya fi ka ce ya Shehu. An gane ai. In ka koma wancan karatun kenan. Yawwa, to kaga wannan kalmar ta fito daga ina? Bakin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To kaga wancan na gaya ma shi a zamanance ne, shi sa na ɗauko ma waɗanda za su ɗauki hoton wanda ba musulmi su amfani da shi ba tare da ka hana su ba. Haka ne ko? Ko ba za ka jefar da kalma ba, dan in ka sake dan ya sa hoton wani kafiri a siyasance ka ce ma kafirin ne, to kai ne kafirin. Domin shi a ransa ba yana nufin ibota wannan mutum ba, siyasa ce ta haɗa su, ina son sa ta ɗauro don wani ƙulli da zai karɓa. To kuma ba za ka yi ma, to ai haka ne, ba haka ba, ai haka ne ai. Ta ɗauro kai musulmin ya fi son ka da arnan, amma kai ba za ka bashi abin da wancan zai bashi ba, saboda haka zai bi shi ne kawai. To kaga idan mun duba sai mu ga cewar kar mu rinka zaluntar kanmu. Ga abu ma aikace duk muna yin sa, imo imo duk muna yin sa, wannan kowa kuma ya san haka ne. Shi sa yana da kyau wannan iga zai kama sunan Allah shine yafi, wannan iga zai kama shehunsa shehunsa shi kuma daban. Amma shi kansa Shehu, ai Shehu Ibrahim akwai babun tashinsa. In zai tashi ya yake cewa, ina cewa ya rabbil izza, ya ubangijin girma, haka yake faɗa shi Shehu Ibrahim, haka Shehu Tijjani, haka Sidi Abdulkadir, duk wannan suna faɗa wannan kalma, ya rabbil izzati, haka suke faɗa su. Duk sadda Shehu Ibrahim zai miƙi abin da yake faɗa kenan. To kaga in kai koyi da shi ma sai ka faɗe waccan abin da yake faɗa. Ba magana ta ƙare ba, tunda dama ai shi to su wa'annan shehunai ai bayan Allah ne. Ko kun taɓa jin wani ya ce su Allah ne? Duk wanda kaji ya ce Shehu Allah ne, kafiri ne, zindiki ne kawai, shirme ya tafi. Shehu baya kashewa, baya rayawa, baya ba da cuta, baya ba da lafiya. Mai bayarwa Allahu ne. A wannan wata fahimta ce aka yi wa bayin Allah. Yanzu ba wannan aka faɗi Shehu Jazulu ba? Shin ba Malaminsa ne ya kuskure ba, aka nuna ma kuskurensa idawo kan hanya? Shin shi Shehu Jazulun bai fi malamin ba a nan? Tunda ya fi shi tafiya akan manzan Allah. To kamar haka wa'annan bayan Allah suke tafiya suke akan san manzan Allah, suka fika kai a gefe ka tsaya, su tsakiya suka tsunduma. Tunda kai akwai abun nan an gaya annabi sai kamar annabi kimarsa ba ta kai haka ba. Su kuwa an ka faɗi wannan sai su ga ai ka rage annabi. Su tsakiya suke dirmiya su nutse a cikin san annabi. Kullun tunaninsu akan annabi ne, kullun ya za su faɗa annabi, ya za su sanar da bayan Allah annabi. Kai kuma ba haka ce tunaninka ba, kaga tafiyar ku da su ba za su zo ɗaya ba. Shi sa to ina kiran yan uwa duk irin waɗannan maganganun kamata ya mu fice wannan matsayin ma na wani cewar an ce kaza an ce kaza, duk mu fice wannan. Allah ka riƙe kawai fahimtan ka riƙe tawa. Shikenan, kakka soki malami na, kan soki na ka, sai a zauna lafiya. Tunda kai ka yarda da malamin ka, ni na yarda da na, to shikenan ka ci gaba da san naka malamin, in ci gaba da san na malamin. Shikenan in muka yi wannan wallahi mun samu kyakkyawan haɗin kai. Wannan malamin Sunusi Burham na sha ba da kissarsa. Kissan nan da ibayar har yanzu ita take aiki. Gashi kanmu musulmi ya rarraba, wannan ya can, wannan ya nan, wannan ya nan, wannan ya nan. Kuma wallahi wallahi ba ƙaramar illa muke wa addinin Allah ba. Illa muke wa addini. Annabi Muhammadu ya haɗa kansa, bai ya haɗa kan addini, ya ɗaure mun warware muna kakkaryawa. Ni na yi nan, kai ka yi can, wannan yi nan, kuma wai duk musulmai ne mu gaba ɗaya. Ka soke ni in soke ka ba shine karatu ba, shine addini ba. In ka ga ka soken na soke ka, ɓanin fahimta kenan. Ɗalibansa suka ƙetare ruwan nan, wani ce shehi don Allah yaya ƙarfin addini ike ga musulmi? Sai ce kai amma ka iya tambaya, ku samun karare masu gaba biyu guda shida. Suka zaɓo kara mai gaba biyu guda shida, itayo ɓawo na rama, ya ɗaure farkonsu da tsakiya da ƙarshe. Sai ce da Allah a cikin kuwa ya fi ƙarfi? Ɗaya ce shehi gani. Sai ce karya min karan nan. Yayyai ice ka taimaka da kanka ma da gwiwa ka dan ka ji daɗin karyawa. Ya sa a gwiwa ya ta da mala isa a ka idan na ɗayan yana tsuma, ya ce daina tsuma ba zai iya ba, kai ma za ka yi. Ai wai Allah Allah yake kai yayi shi yayi. Ya gama ya ce to karɓi kai. Yayyayyayi ikasa ice bai wannan duk suka kasa. Sai ya ce to uku ya riƙe nan, uku ya riƙe nan, ku karya min shi duk dabarar da ku yi. Suka kasa. Kun suka ce shai ai ba zai ba, ice na san ba za ku iya ba, ku ajiye karan anan. Suka ajiye. Ice haka addini ike da musulmi in sun haɗa kansu karab ba a iya buɗa su, ba a iya karya su. Kuna so ku ga lalacewar musulmi? Eh, ku kwance karan. A kwance, ice a karyan da ɗaiɗai ɗaiɗai da ka ɗauka ƙal sai ka ajiye. Ice hakan musulmi ike in ya raba kansa. A yi raga-raga da wa'ancan a rinka ‘yan iska ne a kashe su, sai an gama ba dai kana la ilaha illallah sai a da kanka. Duk tafiyar ku ɗaya ai su a gunsu. To kaga wannan matsalar mun kasa gano ta, kuma kullum haka take. Da malami ya kamo a sai ya saki layi, sai ya kama faɗan wa'ancan sun yi kaza, ka rabu da su, abin da ka ɗori kawai ka tafi a kansa. Wannan hanya ta fi kyau. Allah ka sa mu dace, Allah ka maimaita mana wannan aure, Allah ka sa albarka farkonsa da ƙarshenta da tsakiyarsa, dukkan abin ƙiya ciki Allah ka tsare, alfarma annabi alaihi salatu wasalam. To ciyama alheri, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.